Ƙungiyar Ana Tare da ke Hayar Gasa da Hayin Malam Bello a cikin garin Kaduna ta gudanar da gagarumin gangami wanda ta gudanar da maci a yankin na Rigasa domin nuna goyon bayan su da ɗan takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, Sheikh Ahmad Tijjani Umar, ganin cewa Sheikh Ahmad Tijjani Umar shine ɗan takara ɗaya tilo da ya cancanta da su marawa baya, la'akari da cewa mutum ne da ya san darajar al'umma. Uwa uba shine yadda yake tallafawa al'ummarsa ta fuskoki daban-daban. Zagayen da aka fara shi tun daga sanyin safiya, kuma an shiga yankuna daban-daban domin nuna wa al'umma cancantan wannan ɗan takara. Usman Shehu Sise shine shugaban ƙungiya Ana Tare Youth Association da ke garin Rigasa, ya yi mana ƙarin haske dangane da makasudin wannan.
Sunana Usman Shehu Sise, ni ne chairman na wannan ƙungiya na Ana Tare Youth Association Kaduna Rigasa. Gungumin taro da muka yi don mu goya ma shi Sheikh Ahmad Tijjani Umar goyon bayar takarar gwamnan jihar Kaduna. Wato mutum ne mai tausayin talakawa, mutum ne kuma jagora. Kuma duk inda aka kai ga mai tausayin talakawa, ya kai mutumin da zai tausaya wa talakawa. Saboda mutum ne wanda ya taimaka wa gajiyayyu, ya taimaka wa matasa, sa'annan kuma ya nima ma ɗanninmu da 'yan uwa abokan arziki aikin yi.
Malam Ahmad Sani Jaji shine sakataren wannan ƙungiya, ya zayyana yankunan da suka ziyarta tare da yin kira ga dubin dubatan mutane da su fito domin marawa ɗan takararsu baya a ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai alamar masabaha, inda ya bayyana cewa Sheikh Ahmad Tijjani Umar shine ɗan takarar da jihar Kaduna take so a halin yanzu.
Sunana Ahmad Sani Jaji, ni ne sakatare na wannan ƙungiya Ana Tare Youth Association from Hayin Malam Bello Rigasa Kaduna. Wannan zagaye ya fara daga Hai Rigasa, wanda ya zagaya ya biyo ta Makarfi Road, ya fara daga Alhaji Ladi, ya gangara ya kai Junction Abuja Road, ya shigo ta Hayin Malam Bello, ya shigo ta Al'adamawi, inda ya karkare a gida nan Hayin Malam Bello Rigasa Kaduna. An kira kaman gangamin mutane akalla sama da mutum 1000 ne muka yi wannan zagaye, kuma lalle akwai 'yan uwa da dama a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban wanda sun fito sun ba mu goyon baya 100%. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi domin nuna goyon bayan su ga His Excellency Sheikh Ahmad Tijjani, gwamnan gobe insha Allah. Fatanmu na gaba ga shi wannan gwamna insha Allah, gwamna ne mai tausayi kuma haziƙin gwamna mai jin kan talakawa, wanda muna sa rai lalle wannan gwamna in muka tsayar da shi ya ci a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta ADC, insha Allah zai kawo ci gaba a Rigasa da jihar Kaduna gaba ɗaya, domin Kaduna ta zo hannun angonta.
Malama Jamila Muhammad ita ce shugaban ƙungiyar mata na gamayyar kungiyoyi da suka halatta wannan tattaki. Ta ce a yanzu ƙuri'un matan jihar Kaduna, musamman a yankinsu, na ɗan takararsu ne, wato Sheikh Ahmad Tijjani Umar, domin shi ne suke ganin zai fitar da kitse daga wuta.
Sunana Jamila Muhammad, ina matsayin shugaban mata na wannan ƙungiya. Ba komai ne yasa muke goyon bayan wannan ɗan takara ba, saboda mu a ra'ayinmu mun ga yayi mana ne, kuma da kimarsa da kamalarsa ita ta ja kawai muke akan mu ga mun jajirce, ba wai domin kuɗi ba ko don wani abu da za a raba a ba mu mata ba, ko a ce ana ba mata taliya ko wani abu ko omo ko sabulu. A mu mun fito ne mu gangami saboda Allah, kuma muna fata Allah ya bashi nasara saboda muna son mai kishin mu talakawa.
Ahmadu Tijjani Sha'aibu, wanda aka fi sani da T-Youth Star, kuma mataimakin shugaban wannan ƙungiya, ya ce muddin Ahmad Tijjani Umar ya samu nasara, to ko shakka babu za a yi sabuwar Kaduna ne, kamar yadda yake cewa.
Salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ahmadu Tijjani Shu'aibu, wanda aka fi sani da TJ Young Stars. So gaskiya alhamdulillah, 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 abin da ya ja hankalin mu mara mu wannan ɗan takara baya. Na farko, ɗan uwanmu ne, masoyinmu ne. Kamar yadda mai girma Ciyaman Usman Sise ya bayani akai, ba mu taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin mu ba. Idan ka lura, duka jama'an da ke bayan mu da wanda muka fita wannan rally, wanda ma ba mu ma san su ba, sun shigo wannan tafiya saboda ƙaunar shi da ake da son sa da ake yawwa. So saboda haka ni alhamdulillah takwarana ne, kuma abin da ya sa kuma muna sa ran in Allah ya yarda, in dai muna raye, mu wannan ƙungiya Ana Tare Youth Forum hayin Malam Bello Rigasa bai da matsala da mu insha Allah, kuma sai mun kawo mai ƙuri'ar Rigasa gaba ɗaya. Kuma in ƙuri'ar Rigasa ita ƙuri'ar Rigasa, Allah ya da mu muna sa ran Allah da shi zai zama gwamnanmu na gobe, kuma mai tausayin talakawa ne, ya taimaki marayu, yana rabon abinci.
Na'am, sunana Ali Yusuf, ba vice chairman na ƙungiyar Ana Tare Association. Na'am, fatanmu shine Sheikh Ahmad Tijjani Umar ya samu wannan gwamna na Kaduna saboda irin ƙoƙarin da yake da shi. Kuma baya ga haka, abin da muka ƙara dubawa, wato shi bawan Allah nan ahlullahi ne. Menene ahlullahi? Su ne irin wa'inda Allah yake ce masu wazkurullaha bukuratan wa asila. To su wa'inda fa aka ce masu wazkurullaha bukuratan wa asila ɗin nan, suke ambatan Allah da safe da yamma, to shaidan fa baya matsowa kusa da su. Kuma Allah shi ma ya magana sa a cikin Qur'ani, yake cewa wa man ya'asha an zikiru rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To saboda haka duk wanda ya zama na cewa shi irin wa'innan mutanen ne, shaidan ma ba zai kusante su ba ko kaɗan. Saboda haka muna mashi fatan alkhairi, Allah ya ƙara mashi ɗaukaka da nasara ga baki ɗaya. Duk wata nasara da ake nema, Allah ya tabbatar mashi da ita don matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ka saka ma wa'inda suka zo, gangamin mutane wa'inda suka zo gefe ko ta ina, na nesa da na kusa, duk wa'innan ƙungiyoyin da suka zo suka ba mu goyon ba, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya baku abin da kuke nema duniya da lahira, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ahmad Tijjani Umar da ya fito takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, inda magoya bayan sa suke ganin mutum ne mai nagarta da ya kamata a ce jihar Kaduna ta ribatu da shi. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Bello Saja Audu, Alkasim Muhammad, sai Umar Muhammad, ni Aliyu Sani Badiko da na jagoranta shirin nake cewa a huta lafiya.